Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi jama'a musulmai, muna gaida kowa. Don Allah, in ka come across wanga channel ga, kai kokari ka subscribe, saboda nan ga muna share wazuzzuka na malamai game da aurayyan mu. Allah ya ba mu duka zaman lafiya cikin aurayyan mu. Ku yi kokari ku danna subscribe.
Daga inda mace ta fara ɗaukan wayan mijinta tana danne-danne, to ku rubuta ta sa kwanan watan mutuwan aurenta. Daga ran da kika fara ɗaukan wayan mijinki kina dube-dube, to ke kanki ki gaya ma kanki aure na ya kusa mutuwa. Jama'a mun fahimta? Ba daidai ba ne. Shi yana da hakki ya duba wayarki, saboda shi hakkin tarbiyyarki yana hannunsa. Amma ke baki da hurumi a shari'a ki ɗauki wayar.
Musamman kuma ta muna yawan hana ku leƙa waya, muna yawan hana ku leƙa waya. Kuma wallahi ni ban taɓa ganin matar da ta ɗauki waya ta leƙo kuma ta leƙo alheri ba. To me yasa zaki leƙo sharri da kanki? Akwai ta tsiyar ke baki ma san ana yi ba, kina tabbacin ki hankalinki a kwance. Yaje ta tsiyarsa har ta yi ma Allah ya je ya yafe masa, ke baki ma sani, magana ta ƙare, ke bai shafe ki ba. Amma kin je kin binciko, sai kika zo kika gano, kika kasa bacci, kuma sai ki kira malam, ki ta kuka, malam ka ga abin da na gani, ya zan yin gani, hankali na a kwance. Wallahi da gaske galibin ku mata, ke abin da kike so ki gano fa wani abu ɗaya ne, sai kika gano guda biyar. Ke abin da ba kiya so ki gani shine shin yana chat da wata ko yana neman aure, galibi shine damuwar. Daga chat ko ki gani waya da waye aka yi wayan nan, sai kika ga ƙarfe 7 da minti kaza, sai kika sake duwa kika to ai akwai kuma 10 da minti 50, me yake yi 10 da minti 50 ɗin dare? Kina ta bincikowa, da daga nan ya ishe ki. A wannan ba ruwa na, ba ruwa na, magana ta ƙare, wannan magana ta fi ƙarfi na. To sai kika ci gaba, sai ka fara ganin hotuna, ina ne inda yake ɓoye hoto, sai kika leƙa, kika buɗe password ɗin, sai kika leƙo, shikenan kuma ta gano abin da ba ta so ta, shikenan. Saboda galibin mutumin da ya sa wani a gaba zai masa hisabi, to sai a jarrabe shi, abin da yake mummunan nan sai a bashi shi, kuma sai ransa ya ɓaci. Wancan shi bai ma san kina yi ba, kin je kin kasa bacci, kina ta damuwa. Don Allah ku daina leƙe-leƙen wayoyin mazajen ku. Ni dai experience ɗina a da'awa da amsa fatawoyi, wallahi ban ga abin da yake wahal da mace a duniya kamar ki rinka aikin yana can bai ma san me yake ba, kina ta bincikensa, ki je ki gano abin da ƙarshe sai ya kashe miki auren ma. Kuma ƙarshe wadda kike ganin nan ƙarshe sai ta zo ta yi, kun yi wrestling, sai ta zo ta kada ki. Duk damuwarki a kanta ne. To kuma a kanta shi kuma namiji in kika ce zaki masa irin wannan titsiyan, to ƙarshe sai ya nuna miki cewa ya fi ƙarfin ki, shi ya auro ki ba ke ka auro shi ba, sai ya kore ki kuma ya kawo ta. Kuma ke ta yi kin fita, ke mata arziki ce, ke baki yi tsiyar da ta yi kafin ta yi aure ba, yanzu kin kashe shi, kin kashe ta, kin kashe kanki. Don haka wallahi akwai abin da kana da sulɗa a kansa ma ka bari, ballantana abin da baka da fawa a kai. Sayyidina Umar ya fito shi da Abdurrahman bin Auf, suna cikin tafiya sai ya ji wani wuri ana ɗan wani kaɗe-kaɗe. Kaga shi yana da power da zai je hana. Sai cewa Abdurrahman, ka san wannan meye ne? Sai Abdurrahman ya ce a ban sani ba. Sai ce wannan ina tsammani su wane ne, su ne za su yi wannan tsiyan, mu je mu gani. Sai ce a'a, yanzu ka isa inda Allah ya hana mu. Allah ya ce wala tajassasu, kar ku bincike, don haka ni na tafi. Sai Umar jikinsa ya sanyi, sai ce shike na mutum bar su. Haka ake yi idan abun ya zo zai yi ta'addi har zai kai ga ya ɓata waɗansu, to wannan sai ka je ka yi ƙoƙari ka hana, ba wai don sai ka gano waye ba ne. Kai bukatar ka kai a yi laifin, ba wai ka gano mai laifin sai dole an hukunta shi ba. Wannan inda haka Allah yake yi, da akwai wani ɗaya a cikinmu da ya rage, wane ne wanda baya laifi? Inda Allah zai rinka bin diddigin mu duk daga mun yi laifi sai ya tona mana asiri, ai ba wanda zai zama kuma yana da sauran rigar sawa. Yadda Allah ya rufa wa wane asiri ba a gane ba, to kai kar a gane ta hanyar ka, kar ka zama kai ne jakadan shedan. Kuna fahimta da kyau? Ba ruwanka da abin da wani yake ciki, ka yi ta kanka kawai. Idan ka ga wani abu mummuna ka ce Allah ka yafe mawa ne, ni kuma Allah ka tsare ni. Shikenan. Idan ka ga abun ya fara bayyana zai ɓata ka, sai ka rabu da shi. Amma ba dole ka je wai sai ka nemi ka gaya ma wasu, ko ka nema sai ka yi screenshot sai ka tara, Ce ka tara shi, akwai ran da zai zo shi da kansa wannan abun, ko wani ma da wannan abun yake neman kuɗi, sai ya tura ya ce ka ga na ga abun ka kaza, don haka ko ka kawo kuɗi ko in sa wa duniya ta gani. Duk mutumin da yake irin wannan wala ba zai kare lafiya ba, ba zai kare lafiya ba.
Yancin ba wanda ya sai hana shi, gidansa ne, wayarsa ne. Ni ban ga dalilin da mace za ta jarabtu ta ce wai dole wai sai ta ga wayar mai gidanta ba. Wallahi wannan zalunci ne kuke yi iyayena mata, kuma shiga sharo ne ba shanu, kuma shi yasa suke wulaƙanta ku da yawa daga cikin mazan. Me za ki kai shi ki je ki taɓa wayarsa? Wayar namiji tana da muhimmanci, tana da tsada, akwai abubuwa da yawa a ciki. Wai wata kuma wai ta zo mijinta yana waya sai ta jiyo muryar mace, eh, a sa handsfree in an isa, a sa hands.
Ko hankalta da wani abu, idan namiji ya ce kar a duba masa waya, shi yana da yanci. Saboda na faɗa yanzu akwai wanda na sani duk ɗawainiyan sulhun wance da wance da rikicin auren wance duk shi yake yi, kuma za ta yi text ba ta garin ta gaya mai ga abin da ya faru, mijin ya yi kaza, kuma fa wata guggo ce a wurin shi ko wata kaza. Ke kuma yanzu bai da rufin asirin da zai mu'amala da dangin shi wanda ke bai shafe ki ba. Ba zai yi wa ce haka ba. Ke ce ba zai wuki mu'amala da wanda bai sani ba, amma shi yana da haƙƙin da dole ne ki saurare shi akan abin da zai magana a kansa. Yanzu misali mace za ta iya duba sai ta ce dama bai wuce su je wurin uku ba. Na farko shine a je gallery ɗinka, ta turo ma hoto, wace ce munafukar nan ne na ɗaya ko? Na biyu kila a ce a je a duba SMS ɗinka, alert ya shigo, nawa yake samu. Ina ga kila sai contact, bata san kuma wani zai iya rubuta Audu Bakanike ba, alhalin Habiba ce.
Bari sake gaya muku, kishin da zai sake ki riƙa ɗaukan wayan miji kina bincikawa bai halatta ba. In dai tsantsan kishi ne, ba wai akwai wani abu ba ne a ƙasa da kika gani. Kin ji labarin yana neman aure ne, kike so ki gane wace ce, ina ruwanki? Don kin leƙa zai sa ya fasa ne? Haka kawai jiya kin kwana kina bacci, yau zaki je ki hana kanki bacci. Kina ɗauka kika buɗe kika ga wata tace "My sweetheart, my honey", shi kuma kika ga ya rubuta "my queen", shikenan ki duba ki ga ashe ba lamba, ashe ma akwai ta queen. Kika ba za ki iya bacci ba, kin cuci kanki wallahi. Kuma gaskiya zan gaya muku, ba a raba maza da irin wannan, duk yanda kika yi wallahi. Ko a gaya muku ko kar a gaya muku, ni dai na gaya muku yanzu. Mijinki wajen ke kaɗai ce, kullum yana zuwa yana ce miki wallahi bari in gaya miki, ba a raba maza da akwai wata, sawa'un zai aura ko ba zai aura ba dai zai dai dan ji dai ya dan ralla. To ya ce miki ki je ki, wa ce miki ki je ki binciko ta? Abinda baka sani ba, ka zauna lafiya, ka kwana lafiya, ka tashi lafiya da shi, ina ruwanka? Wata ta je garin bankaɗe bankaɗe, ta je ta bankaɗo, ta zo ta gano ashe mai kitson ta nema. Inna lillahi wa inna. To wace ki gano mai kitson ki da ta zo cikin ladabi ta gyara miki kai, ta san baki sani ba. To ta zauna ta rabu da kan nan lafiya. Yanzu tun da kika gano kika, in aka bata kan nan ya za ta kare da shi? Kar ki tono abin da Allah ya rufe. Ko wata ta je ta bankaɗo ma ta gano ma mai mata wanke wanke ne ko mai mata girki. Ta zo ta sun ta wancan din tana sun koyi tana wanke wanke, ta zo ta dube ta ta ce ta kuna ji ya za a ƙare. To don Allah ku daina bincike, ba ruwanku. Wayar mijinki idan za ki ɗauka ne don ki buga waya, ko credit ɗinki ya ƙare, ko ki karɓa don ki duba wani abu, ki duba wannan ya halatta, kayan mijinki ne. Amma wai don ki duba chat ki gani, duk mutumin da aka sa shi a tarko wai za a masa bincike fa sai an kama shi. Don haka don Allah ku daina binciken nan. Kowaye ne aka sa shi wai sai ke ma in ya ɗauki wayar ki ya ce zai miki aka sai ya kama ki. Ai ba dole sai ya kama ki kina magana da saurayi ba, amma ke ma sai an samu naki kuɗin. Dan adam ba a masa ka, shi yasa shi ma miji bai halatta ya zo kawai haka ya karɓi wayar matarsa yana duba waye lamban waye wannan. Duk irin wannan abun in ba ka ga wani abu ba, kar ka tsaya kana takurawa mace kana bincike, sai abin da ka tabbatar da cewa akwai shakka a ciki.
In ka ga wannan to kai wani abu, amma in baka gani ba kai shiru, ka barta tsakaninta da Allah, ta maka biyayya saboda Allah, kai kuma ka kyautata mata saboda Allah. Wannan shine zama